أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kawo rayuwarmu zuwa ga wannan yini mai albarka, yini na Asabar, 18, ko da yake mu fara da namu, 30 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 4, miladiya ta haifuwar Annabi Isa alaihi salam, in har tarihi ya inganta. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga mahaliccinmu da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka na karatun littafin Usulus Salasa a wannan zaure mai albarka na shehin malaminmu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullahu ta'ala, kuma a wannan santa mai albarka na Modibo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya mana gudumawa da dacewa ga abin da yake daidai a wannan karatu namu, kuma ya sanya ya zamo mai albarka a gare mu. Muna shafi na 21, za mu tashi dalili akan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina ji a nan za mu tashi ko? Waddalilu ala mautihi sallallahu alaihi wasallam, dalili akan mutuwan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, innaka mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, sannan su ma masu mutuwa ne, summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun, sannan dukkaninku a wannan rana ta ƙiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, a nan za ku kawo ƙararrakinku, musunku, jayayyanku gaba ɗaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala za a bijirar da su, shine mai hukunci. Akan wannan ayan muka kwana. Za mu tashi qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma a cikinta za mu maishe ku, na ma za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga ƙasan nan za mu sake fitar da ku fitarwa ta daban. Ma'ana ranar tashin ƙiyama, haka nan a cikin ƙasa idan aka yi busa, mutane za su ainihin fita, ƙasa za ta tsatsage da mu, mu fita domin gabatuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala domin mana hisabi. Wannan dai duk yana nuna mana dole ɗan adam sai ya mutu. Me ya jawo wannan maganan? Malamai suka ce Ai kafurin Larabawa ne, ma'ana mushrikan Larabawa su suka yi ta aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ma ba shi da ɗa namiji da zai maye gurbin shi, ai ran da ya mutu to za su huta. Sai Allah madaukakin sarki ce, to lallai na tabbatar kai mai mutuwa ne, amma su ma fa masu mutuwa ne. Sannan jayayyar da take tsakaninku a ranar ta kiyama a gaban Allah za a bijirar da ita. Ba alƙalai ne na irin zamani ko duniya ba, Allah shine mai hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Sai ga wannan ayan ta ce daga ƙasa aka halicce mu. Farkon halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga ƙasa ne. Sannan wa fiha nu'idukum, daga cikinta kuma, a cikinta kuma za mu mai da ku. Duk wanda ya mutu za a je a toni ƙasa a binne shi. Sannan wa minha nukhrijukum taratan ukra, daga ƙasar nan za a fitar da ku fitarwa ta ƙarshe ranar tashin ƙiyama. Ga ƙarin hujja, qauluhu ta'ala, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, lallai Allah shi ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, summa yu'idukum fiha, sannan zai mai da ku a cikinta rayan da kuka mutu, wa nukhrijukum ikraja, sannan ranar tashin kiyama za mu fitar da ku fitarwa, inji Allah. Wa ba'dal bas, bayan tashin kiyama nan kuma muhasabun, duk mutane za a musu hisabi, wa mujziyuna bi a'malihim, kowa za a sakanta masa bisa abin da ya aikata, ma'ana za a sakanta wa mutane da ayyukansu. Menene hujjan malam? Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, ai za a tada kiyama ne, liyajziyal ladzina amanu, za a sakanta wa wanda suka yi imani bima amilu, asa'u ne ko? Barakallah. Liyajziyal ladzina asa'u, Allah don ya sakanta wanda suka munana bima amilu, irin abin da suka aikata. Aljaza'u min jinsil amal. Allah ya ce wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna, waɗannan da suka kyautata kuma Allah zai sakanta musu da kyakkyawa, ita ce gidan aljanna. Allah ka azurta mu da ita. Mala ya ce wa man kazaba bil ba'as, ya kamata a mai zamo da kazzaba ne ko kazaba din zai iya ɗauka. Hafiz, kazzaba ne ko kazaba? Ya kamata kazzaba ne. Wa man kazzaba bil ba'as, duk wanda ya ƙaryata tashin kiyama to kafara, ya kafirce. Menene hujjan malam? Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin madaukakin sarki, za'ama allazina kafaru, kafure sun raya cewa Allah yub'asu, bara a tayar da su ba. Qul, gaya musu, bala, tabbas, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangijina, latub'asunna, za a tayar da su, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari ga duk abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, wannan kuma abu ne mai sauƙi akan Allah, ma'ana abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wata'ala. Wa arsalallahu jami'ar rusul, Allah ya aiko dukkanin manzanni, mubashirina, suna albishiri ga wanda ya aikata aikin ƙwarai, wa munzirina, suna masu gargaɗi ga wanda ya kama hanyar banza, hanyar halaka, hanyar zunubi, hanyar sabo. Menene dalilin malam? Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin madaukakin sarki, rusulan, waɗannan manzanni, mubashirina, suna albishiri da gidan rahama, wa munzirina, suna gargaɗi ga ainihin wanda ya saba wa Allah ga gidan azaba, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujja, kada mutane su kama Allah da hujja ba da rusul, bayan manzannin nan. Ma'ana yankan hujja ne. Idan ba a turo manzo ba, ɗan adam yana da taurin kai, zai tsaya a gaban Allah ne, ai da ka turo mini manzo da na zamo ahada minal ladzina amanu sabila, da na fi shiriya ga ma waɗannan da suka yi imani. To sai Allah ya ce to an yanke hujja. Wannan shine aikin manzannin Allah. Za mu tsaya nan ko mu ƙara ko mu karkare ga Ibnul Qayyim al-Jawzi mu ƙarisa wannan shafi? Tayyib, a tsaya nan shek, barakallah. Za mu tsaya nan sai mu tashi kan jerin annabawan, ai manzannin. Allah ta'ala ya mana muwafaka.
Bari in sake ɗaya sai mu bita. Waddalilu ala mautihi sallallahu alaihi wasallam, dalili akan mutuwan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: innaka mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, sannan su ma masu mutuwa ne, summa innakum yawmal qiyamati, sannan ku ɗin nan a wannan rana ta ƙiyama, inda rabbikum taqtasimun, a wajen Ubangijinku za ku kai ƙararrakinku, jayayyanku, musunku, duk abin da ya faru tsakaninku na ainihin wannan musulmi, wannan ba musulmi ba, na sauran jayayyan da take tsakankaninmu, idan har ba a warware ta a duniya ba, a gaban Allah za a je a mana hukunci. Allah ka sa mu ga mai kyau. Qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki: minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, daga a cikinta za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasan nan za mu fitar da ku fitarwa ta ƙarshe. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki: wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah shine ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, summa yu'idukum fiha, sannan za a maishe ku a cikin ƙasan, wa yukhrijukum ikrajan, a rana ta ƙarshe kuma za a fitar da ku fitarwa. Wa ba'dal bas, bayan tashi nan, muhasabun, kowa za a ƙirga masa, za a masa hisabi, wa mujziyun, kowa majziyun, kowa za a sakanta mishi, bi amalin, za a sakanta wa halittu da ayyukansu. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin Allah madaukakin sarki: liyajziyal ladzina asa'u bima amilu, za a ta da kiyama don a sakanta wanda suka munana bisa abin da suka aikata, wa yajziyal ladzina asanu bil husna, a sakanta wanda suka kyautata ibada, suka kyautata tauhidinsu da kyakkyawa, ita ce gidan aljanna. Allah ka azurta mu da ita. Wa man kazzaba bil ba's, duk wanda ya ƙaryata ya musanta tashin kiyama, kafara, ya kafirce. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin madaukakin sarki: za'ama allazina kafaru, arna sun raya shewa, kafurai sun raya shewa, Allah yub'asu, bala a tayar da su ba. Kul, ka ce musu, bala, tabbas, wa rabbi, ina rantsuwa da mahalicina, latub'asunna, za a tayar da ku, summa latunabba'unna, ko za a tayar da su, summa latunabba'unna, sannan za a ba su labari, za a ba ku labari, bima amiltum, ga abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah, ma'ana abu ne mai sauƙi akan al'amarin Allah. Wa arsalallahu jami'ar rusul, Allah ya turo dukkan manzanni, mubashirina, suna albishiri, wa munzirina, kuma suna gargaɗi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin madaukakin sarki: rusulan, waɗannan manzanni, mubashirina, suna albishir, wa munzirina, kuma suna gargaɗi. Ma'ana suna albishir da duk wanda ya mutu da tauhidi ga aljanna, wa munzirina, suna gargaɗi duk wanda ya mutu da shirka gidan wuta. Li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja, kada mutane su kama Allah da hujja, ba'da rusul, bayan an aiko manzanni. Manzanni suna wa'azi ne don yankan hujja, kada wani ya kafa hujja akan shi bai sani ba. Wa awwaluhum Nuhu, anan za mu tashi insha Allah. Bayan Allah, ku yi haƙuri, kamar yadda muka saba za mu nanata insha Allah. Dukanmu an shirya, an buɗe? Tayyib. Wa dalilu ala mautihi sallallahu alaihi wa sallam, dalili akan mutuwan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki: innaka mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne, summa innakum, sannan ku nan, yawmal qiyamati, Ranan ƙiyama. Inda rabbikum taktasimun, gaban Ubangijinku za ku kai ƙararrakinku ko jayayyanku. Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma a cikin ƙasan za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukra, daga ƙasan nan za mu fitar da ku fitarwa ta daban. Wa qawluhu ta'ala, da faɗinsa maɗaukakin sarki, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah shine ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, summa yu'idukum fiha, sannan sai a maishe ku a cikin ƙasan, wa yukhrijukum ikhraja, sannan za a fitar da ku fitarwa. Wa ba'dal ba'si, bayan tashin kiyaman nan, muhasabun, ana yi wa mutane hisabi, wa majziyuna bi a'malihim, ana sakanta musu da ayyukansu. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin maɗaukakin sarki, liyajziya allazina asa'u bima amilu, don a sakanta wanda suka munana bisa abin da suka aikata. Wa yajziya allazina asanu bil husna, a sakanta wanda suka kyautata da kyakkyawan sakamako. Wa man kazzaba bil ba'as, duk wanda ya ƙaryata tashin ƙiyama, kafara, ya kafirci. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin maɗaukakin sarki, za'ama allazina kafaru, arna kafure sun raya cewa Allah ya ba'asu, ba za a tayar da su ba. Kul, kace, bala wa rabbi, tabbas na rantse da ubangijina, latub'asunna, tabbas za a tayar da ku, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari bisa abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allahi yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Wa arsalallahu jami'ar rusul, Allah ya aiko dukkan manzanni, mubashirina wa munzirin, suna albishiri kuma suna gargaɗi. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin maɗaukakin sarki, rusulan, manzannin nan, mubashirina wa munzirin, suna albishiri kuma suna gargaɗi, li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, kada mutane su kama Allah da wata hujja ba'da rusul, kada mutane su kama Allah da hujja bayan manzanninsu. Barakallahu fina jami'an. Bari in sake, mu sake duka.
Tayyib. Wa dalilu ala mautihi, dalilin mawallafin littafi akan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne, summa innakum yawmal qiyamati, sannan ku nan a wannan rana ta ƙiyama, inda rabbikum takhtasimun, a wajen Ubangijinku za ku kai musunku. Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, a cikinta za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga ƙasan za mu fitar da ku wani lokaci na daban. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin maɗaukakin sarki, wallahu ambatakum minal ardi nabata, Allah shine ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Summa yu'idukum fiha, sannan a mai da ku a cikin ƙasa. Wa yukhrijukum ikrajan, sannan za a fitar da ku fitarwa. Wa ba'dal basi, bayan tashin kiyaman nan, muhasabun, ana yi wa kowa hisabi. Wa majziyuna bi a'malihim, ana sakanta musu da ayyukansu. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin madaukakin sarki, liyajziya allazina asa'u bima amilu, don a sakanta wanda suka munana bisa abin da suka aikata. Wa yajziya allazina asanu bil husna, a sakanta wanda suka kyautata tauhidi da kyakkyawa. Wa man kazzaba bil basi kafara, duk wanda ya ƙaryata tashin kiyama ya kafirce. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin maɗaukakin sarki, za'ama allazina kafaru, kafurai sun raya cewa Allah yub'asu, bara a tayar da su ba. Kul, kace, bala, tabbas, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangijina, latub'asunna, za a tayar da ku, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari ga abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Wa arsala Allahu jami'ar rusul, Allah ya aiko dukkanin manzanni, mubashirina wa munzirin, suna albishiri ga mutanen kirki, suna gargaɗi ga mutanen banza. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin madaukakin sarki, rusulan, manzannin Allah nan, Mubashirina wa munzirin, suna albishiri kuma suna gargaɗi. Li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, don kar mutane su kama Allah da hujja bayan manzanni. Barakallahu fi. Sake ɗaya, muna da mintuna 10. Mu ƙara ɗaya, a yi haƙuri. والدليل على موته قوله تعالى. Dalilin mutuwan Annabi Muhammad, faɗin maɗaukakin sarki: Innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, kuma su ma masu mutuwa ne. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. Sannan ku ɗin nan a ranar ƙiyama a wajen Ubangijinku za ku kai jayayyanku. Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki: Minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, a cikinta za a maiso da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukra, daga ƙasa za a fitar da ku fitarwan ƙarshe. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin maɗaukakin sarki: Wallahu ambatakum minal ardi nabata. Allah shine ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Summa yu'idukum fiha, sannan za a maishe ku a cikinta. Wa yukhrijukum ikhraja, sannan zai fitar da ku a cikin ƙasa fitarwa. Wa ba'dal basi muhasabun, bayan tashin ƙiyama ana wa mutane hisabi. Wa majziyuna bi a'malihim, ana sakanta musu akan ayyukansu. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin maɗaukakin sarki: Liyajziya allazina asa'u bima amilu, za a sakanta wanda suka munana ayyuka bisa abin da suka aikata. Wa yajziya allazina asanu bil husna, za a sakanta wanda suka kyautata da kyakkyawa. Ita ce gidan aljanna, Allah ya ba mu ita. Wa man kazzaba bil ba'si kafar, duk wanda ya ƙaryata tashin kiyama ya kafirce. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin mawallafin littafi faɗin madaukakin sarki: Za'ama allazina kafaru, kafurai sun raya, Allah yub'asu, bara a tayar da su ba. Qul bala wa rabbi, ka ce tabbas na rantse da Ubangijina, latub'asunna, za a tayar da ku, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari ga abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Wa arsalallahu jami'ar rusul, Allah ya aiko dukkanin manzanni, mubashirina wa munzirin, suna albishiri kuma suna gargaɗi.
Waddalilu qauluhu ta'ala, dalilin sa faɗin madaukakin sarki, rusulan mubashirina wa munzirin, manzannin nan suna albishiri kuma suna gargaɗi. Li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, don kada mutane su tsaya da wata hujja ga Allah a ranar ƙiyama. Ba'da rusul, bayan manzanni sun riskar da aike. Barakallahu. Bari nanata, zan ɗan yi sharhi kaɗan saboda yadda wasu bayanan za su fito in ba da sharhan ba, ba za su bayyana sosai ba. A faɗin madaukakin sarki akan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ce: "Innaka mayyitun", lallai kai ya Rasulullahi, ya Muhammad, kai mai mutuwa ne. Sannan wa innahum mayyitun, su ma kuma masu mutuwa ne. Summa innakum yawmal qiyamati, sannan ku a ranar ƙiyaman nan, inda rabbikum takhtasimun, gaban ubangijinku za ku kai jayayyanku. Tunda su sun tsaya babu Allah ɗaya, alloli suna da yawa, Annabi ya tsaya ka'in da na'in Allah ɗaya ne akan tauhidi. To wannan jayayya da har tashin duniya, duk wata jayayya da ta cizgo tsakanin musulmai da kafurai, to a gaban Allah za a je a yi hukunci. Mai gaskiya a tura shi gidan rahama, wanda ya rayu akan ƙarya a tura shi gidan jahannama. Da haka kowa ya tsaya akan tauhidi. Qauluhu ta'ala, da faɗin madaukakin sarki, minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, a cikin ta za a maida ku bayan kun mutu, wa minha nukhrijukum taratan ukra, yayin da duniya ta tashi ta zo ƙarshe, a cikin ƙasa za a tayar da mu. Ƙasa Allah madaukakin sarki zai sanya ta buɗe gaba ɗaya, kowane mahaluki ya buɗe ya tashi da kansa. Wannan ita ce nukhrijukum taratan ukra. Fa idza nufika fi suri, idan aka yi busa a cikin wannan ƙafo, to nan ne zaka ga ƙasa tana tsatsagewa. Wa izal quburu bu'sirat, yayin da aka buɗe kaburbura, to wannan wa minha nukhrijukum taratan ukra, a cikin ƙasa za a fitar da ku fitarwa ta ƙarshe ta daban, ma'ana bayan duniya ta tashi. Da faɗi madaukakin sarki, wallahu ambatakum min al-ardi nabatan, Allah shine tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Farkon halitta kawai zaka ɗauko Annabi Adam, shi daga ƙasa aka mulmula shi, aka ainihin gina jikinsa. Shine Allah yake tunatar da dukkan ainihin zurriyan Annabi Adam daga ƙasa ne, ma'ana asalinmu daga ƙasa ne. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan. Wasu malamai suka ce a'a, ranan ƙarshe ne, tayarwan ƙarshe ne, shine daga ƙasa za a tsirar da ku tsirarwa, kamar yadda in aka yi hadiri zaka ga ciyayi suna ta tsiro. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan, Allah shine mai tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, domin jikunanmu gaba ɗaya ƙasa ta cinye, babu abin da zai rage sai ajibu zanab, ƙashin baya, spinal cord ake kiransa a turanci ko, to ita kaɗai za ta wanzu. Ga wannan Allah zai hauhawar da ginin jikinmu kuma a tayar a tsirar da mu daga ƙasa. Wallahu ta'ala alam. Ku samu alaramma Sheikh zai bayyana muku ƙarin bayani akan wannan. Summa yu'idukum fiha, sannan za a maishe ku a ciki. Idan ka ɗauko wannan kuma, to farkon halitta ne, daga ƙasa Allah ya yi ku, sannan in kun mutu daga ƙasan za a cikin ƙasan za a mai da ku. Sannan wa yukhrijukum ikrajan, za a fitar da ku fitarwa a ranar ƙarshe, ma'ana ranar da duniya ta ƙare, za a tayar da mutane, za a musu hisabi. Wa ba'dal bas muhasabun, bayan tashin kiyama za a yi wa mutane hisabi. Wa majziyuna bi a'malihim, kuma za a sakanta mutane da ayyukansu. Dalilin mawallafin littafi, qaulu ta'ala, faɗin madaukakin sarki, liyajziyal ladzina asa'u bima amilu, za a sakanta wanda suka munana aiki, wanda suka mutu da shirka, ko ma ba su mutu da shirkan ba, sun mutu da miyagun ayyuka, to da su za a sakanta musu. Wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna, za a sakanta wanda suka kyautata tauhidi da ayyuka na ibadansu da ainihin kyakkyawan sakamako. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, duk wanda ya zo da kyakkyawa za a ninka masa sau 10, ila sab'i mi'ati dhifin, har zuwa ninki 700, kan ila adhafin kasira, zuwa ninki da yawa wadda Allah ta'ala ya ga dama, gurgudun imaninka, Gwargwadon ainihin yaƙininka. Wa man kazzaba bil ba'si, wanda ya karyata tashin kiyama, kafara, ya kafirce. Dalilin mawallafin littafi, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki, za'ama allazina kafaru, kafire sun raya shi, Allah yub'asu, bara tayar da su ba in sun mutu. Wai man yuhyil izama wa hiya ramim, har ma izgilan shi suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su da kashi irin wanda ya kokkuɗe ya zamo faraƙal ɗin nan, wai wa zai raya wannan bayan ya zamo ya jijjige? Allah shi qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Gaya musu mai raya ta shine wanda ya kagi halittar ta tun a farkon da babu ita, kuma shi masani ne ga dukkan wata halitta. Shine qul, ka ce musu, bala, tabbas, wa rabbi, ina rantsuwa da mahaliccina, latub'asunna, za a tayar da ku, za a tayar da su, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari ga abin da kuka aikata, fari da baki duk sai an ba mutum labari. Wa zalika ala Allah yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah, bai da wahala a wurin Allah. Innama amru iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To kada wani ya ɗauka wani abu ne mai wahala ga Allah. Wa arsalallahu jami'ar rusul, Allah ya turo dukkanin manzanni, mubashirina, suna albishir ga duk wanda ya bi Allah da manzon shi, ya dage da ayyukan ƙwarai, to akwai aljanna. Wa munzirina, suna gargaɗi ga duk wanda ya mutu da shirka, haramtacce ne ya shiga aljanna, ma'ana an haramta masa shiga aljanna. Kuma ko da mutum bai mutu da shirka ba, idan ya mutu da zunubai da yawa, zai ɗanɗana kuɗansa. Wannan shine aikin manzanni. Menene hujja? Rusulan, wannan manzanni, mubashirina, suna albishir, wa munzirina, suna gargaɗi, li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja, kada mutane su tsaya ka'in na'in suna ja da Allah, ba'da rusul, bayan manzanni sun zo. Allah ta'ala yana turo manzanni ne don su yanke hujja ga ɗan adam. Da haka babu wanda zai je gaban Allah ya ce ni ban shina ba, ko sako bai zo min ba. Wannan haihata. Da haka abin da ya wajaba gare mu, mu dage da aiki. Allah ka arzuta mu da tsayuwa akan tauhidi da biyantar da kyawun ayyuka har zuwa ƙarshen rayuwarmu, kuma ka karɓa mana, ka raba mu da aikata ayyuka miyagu da ainihin ƙuruciyarmu zuwa girmanmu har zuwa mutuwarmu. Allah ka azurta mu da ainihin tabbata akan imani. Ina ga nan za mu yi matsaya insha Allah don saura mintuna kaɗan. Ko dai akramakallah sake tsaye. To za mu bar waɗannan mintuna ko akwai mai tambaya ɗaya zuwa biyu. Wallahu ta'ala alam. Idan tambayan ba ta fi ƙarfin mu ba, mu fassara, in ta fi ƙarfin mu, ga malam yana nan yana zanne insha Allah. Na'am. Na'am, Sheikh. Ba wannan darasin ba. To, amma afwan, abin da aka fi so a cikin darasin ake buƙata don a tafi a tsari. Tambayan in mun fita insha Allah ga Imam Sheikh Mala Awal Ahmad. Na'am. A ƙa'idar, yawa, to shikenan, ga wanda ya ɗau belin ku. A ƙa'idar education, idan ka karantar kai tambaya ka ji shiru, to ɗayan biyu ne. Walau an gane gaba ɗaya ko kuma ba gane gaba ɗaya ba. To ga malam ya zan ɗauki belin mu. Na'am. Walillahi ne ko oho, wannan ayan, o farkon ayan nan, liyajzi allazina asa'u, ko ba ita ba? Na'am. Walillahi ma fi samawati, wani darasi ne? O tun farko farko? To walillahi na Allah ne, ma fi samawati, abin da yake cikin sama, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasai duka. Dama duk mallakansa ne, milkan wa kilkan wa abidan. Mallakansa ne, halittansa ne, kuma bayin shi ne. Shine sai me? Tayyib. To wannan shine. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ba irin wannan ba ne. Na'am. Na'am. Da duk abin da Allah baya son sa, ya ƙi shi. Allah baya son sa kuma ya ƙi shi. To dole ne mu ma mu ƙi shi, mu nisance shi in muna son zaman lafiya. Na'am. Allah ya wajabta biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ala saqalain, akan nau'uka guda biyu, amma nan bai kawo saqalai din ba. Alal insi ko alal jinni wal ins, ko akan mutane da aljan. Barakallah. Na'am. Ko ta tambaya? Na'am. Sannan za a mai da ku a cikin ƙasa. Yanzu daga sallan azumi zuwa yau, sau nawa ka je makabarta? Ko kana gudu? To a dinga zuwa. To wanda ya mutu duka ina za a mai da shi? Cikin ƙasa. Barakallah. Na'am. Kafurai sun raya cewa, sun raya a zuciyarsu, kai har sun furta wa Annabi Muhammad, kai dan wannan magana ne batun an mutu an diddige za a sake tayar da mutane a sake wata rayuwa. Har suka ce ma ai in dai haka ne sun kasance taɓaɓɓu asararru. To wannan sun raya wannan kuma sun furta a bakunansu, shine sun raya babu tashin kiyama, babu tashi a yi hisabi. Allah ya ce ga gaya musu tabbas za a tayar da su, sannan kuma za a ba su labari duk abin da suka aikata, fari da baki, tun ran da aka ainihin ɗora musu ainihin alƙalami za a gaya musu. Kuma ba ma za a gaya musu ba, kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi, kowane ɗan adam ma an rataya masa rikodan shi, tana rekodin ɗin ayyukansa. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, ranan kiyama za a fito mishi da littafi a wurga masa, da ya kama sai a ce masa iqra kitabak, karanta littafinka da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ishi ma ka bawa kanka ansa. Shine wannan ranan fajiri, ja'iri, kafiri, shimali hadal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. To wannan shine, wallahu ta'ala alam. Allah shine zai tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, ko shine tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, kamar yadda muka kawo bayanai malamai guda biyu. Idan ka ɗauko ta na ainihin tashin ƙiyama ne, sai ka ainihin bar maganan bayan, sai ka ce Allah zai tsirar da jikunan mutane a cikin ƙasa yadda ka san yadda ciyawa za ta tsiro. Idan kuma ka ɗauko ta farkon halitta ne, kamar yadda ayoyin da yadda suka koro, to nan kuma farkon halittar Annabi Adam ake faɗi. Allah shine tsirar da ku, ma'ana ya ƙago halittan ku daga ƙasa, ƙagowa, tsirarwa. Sannan sai in an mutu a mai da mutane cikin ƙasa, sannan ranar tashin ƙiyama a cikin ƙasan za a tayar da mutane. Allah ta'ala alam. Na'am. Ga wani can ina zuwa. Na'am. Na'am. Inni rasulullahi, qul, ka gaya musu, ya ai qul, ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ni ɗin nan ana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Ka gane? Na'am. Kada mutane su tsaya jayayya da Allah, su kama Allah da hujja, don me baka turo mana manzo ba? Ai da ka turo da mun shirya. To yanzu hujja ta ƙare, ba mai zuwa gaban Allah ya ce zai musu. An zo an faɗa, malamai sunna sun ɗora akan ainihin annabawan Allah. Duk wanda ya kangare to ya gane kure shi. Allah ya kare. Ina ga nan za mu yi matsaya. Muna tawassuli da wannan zama mai albarka. Abinda muka faɗi daidai Allah ya datar da mu, ya ba mu ladansa. Abinda ya na kuskure Allah ya yafe mana. Kuma muna tawassuli da wannan zama din muke wa shi dakta, ma'ana ɗan Buram, wanda ya gina mana wannan alkhairi, Allah ta'ala ya kai masa mizanin lada, wato ladan nan a mizaninsa, kuma ya kai wa iyayensa da ya yi domin su, ya ƙara wa rayuwar shi albarka da zuriyarsa da ƴan uwansa gaba ɗaya da suka taimaka, da duk wanda ya taimaka akan wannan da ire-irensu. Allah ya haɗe mu da su a cikin lada. Shi jagoranmu da aka danƙa wannan guri, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, ya kare shi daga sharrin masu cin ƙafa da cin dunduniya da sharrashe-sharrashe, ya ƙara ƙarfafa shi, ya ɗora shi a daidai da mu gaba ɗaya da muke goyon bayansa ko muke bin bayansa. Allah ya haɗe mu a lada da kowa da kowa. Allah ya sanya aljannar firdausi ita ce matattaran mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Barakallahu.